بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, har ila yau muna nan garin Kaduna a wannan makaranta mai albarka na Nana Fatima Umar, inda manyan baƙinmu suke madaidaita, inda za mu tattauna da su akan hasada, illolin hasada, wato cutar hasada. Amma kafin mu fara wannan maudu'in, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi. Zan fara ta hannun dama na. Malam, za mu so mu san sunanka.
Mukhtar Muhammad.
Malam Mukhtar, muna yi maka maraba da zuwa.
Suleiman Amin Usman.
To Malam Suleiman, muna yi maka maraba da zuwa.
Adam Suleiman.
Malam Adam, kai ma muna yi maka maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren mata. Malama, zan so ki gaya mana sunanki.
Fatima Kabir.
To Malama Fatima, muna yi miki maraba da zuwa.
Hauwa Suleiman.
To Malama Hauwa'u, muna yi miki maraba da zuwa.
Amina Suleiman.
To Malama Amina, ke ma muna yi miki maraba da zuwa.
Aisha Kabir.
To Malama Aisha, ke ma muna yi miki maraba da zuwa. To kamar yadda kuka ji manyan baƙinmu sun gabatar da kansu, ba tare da ɓata lokaci ba zan fara da tambayansu game da wannan maudu'in da za mu tattauna a kai. Zan fara ta ɓangaren mata. Yau zan fara da ke Hauwa'u, ya Aisha afwan. Ina so ki mana bayani akan hasada. Mun san dukanmu mun san hasada kalman Hausa ne ko? Zan so ki mana bayani game da abin da kika fahimta na wannan kalma na hasada.
Hassada kamar shi ne a ma ɗan uwanka abu, sai ka ji haushi, kai ma ba a ma ba, sai ka dinga hassada da ɗan uwanka. Shi ne hassada.
To ta yi mana nata bayanin abin da ta fahimta da hasada. Malama Amina, ke kuma me za ki gaya mana akan hasada?
Hassada irin a yi maka abu, irin a yi ma wani mutum abu, kai ba a yi maka ba, za ka ringa irin jin haushi, kana hassada me yasa ba a yi maka ba, ko kuma a ba ma wancan irin abu, kai ba a baka ba, kana hassada, kana cewa me saboda me yasa kai ba a baka ba, shi aka ba shi.
To masha Allah. Malama Hauwa, ki gaya mana ke kuma abin da kika fahimta game da hasada.
Hassada shine mutum ya iya abu, kai kuma baka iya ba. Sai ka ringa tunanin to me yasa kai baka iya ba, sai ka fara kuma tunanin yadda za a ka cutar da shi, saboda kai ma baka iya ba, shi ma bai iya ba, kana mishi hassada a kai.
Masha Allah. To Malama Fatima, ke kuma me za ki gaya mana game da hasada?
Hassada shi ne kamar mutum ya iya abu, kai baka iya ba, kana mai hassada, kana jin haushi. Ka fi so ku taru dukanku ku zama duk babu gwara.
Masha Allah. Zan koma ɓangaren maza. Malam Mukhtar, za ka iya ba mu jawabi akan hasada?
Hassada kamar shine wani yana zuwa first, kai kuma kana zuwa second kullum kullum. Shi kuma kai kuma kai tunani ya za ka yi ka zo first ɗin nan. Ba ka son wanda yake zuwa first ɗin ya zo first, shine hassada.
To masha Allah. Malam Suleiman, kai ma muna sauraron naka jawabin.
Hassada shine kamar irin kana da kuɗi, shi kuma wancan bai da kuɗi, sai ya dinga maka hassada ta ya za a yi kuɗi, shi wannan na da kuɗi, shi kuma bai da kuɗi.
Masha Allah. Saura kai Malam Adam.
Hassada shine idan mutum ya iya karatu, kai baka iya karatu ba, sai ka ringa tunanin ta yaya ka iya karatu, shi wancan ya iya karatu, kai baka iya ba. Shine hassada.
To masha Allah, mun ji jawabansu akan abin da ya shafi hasada. To a taƙaice dai hasada Cuta ce wanda yake kama zuciyar mutane. Kamar yadda Allah ya halicce mu, kowa yana da irin nashi zuciyan, kowa yana da irin nashi tunani akan abubuwa. Wani idan wasu suka samu abu ko kuma wani ya samu wani ci gaba ko wani ni'ima, zai yi farin ciki, wani kuma koma bayan hakan ne. To hasada dai cuta ce wanda yake iya samun wuri ya zauna a zuciyar mutum. Najasa ne, datti ne na zuciya. Kamar yadda muke ganin datti a fili, kamar yadda muke ganin datti a jiki, kamar yadda muke ganin datti a wurare, to zuciya ma yana da irin nashi dattin, yana da irin nashi najasa, yana da irin nashi dauɗa. Hasada yana ɗaya daga cikin datti da cuta da yake kama zuciyar mutane. Kuma hasada, kamar yadda suka yi mana bayani, wato wani feeling ne, wani abu ne zaka ji a cikin zuciyanka a game da wani ni'ima ko wani abu na alkhairi da Allah ya yi wa wani ɗan uwa ko kuma wani mutum, sai kai ka ji ina ma da, sai kai ka ji cewan ba ka son ganin wannan mutumin da wannan abun, ka fi so ka ga kanka, me yasa kai ba a baka ba aka bawa wancan? Ko kuma kana so wancan ɗin yana da shi, kai ma a ce kana da irin shi, ko kuma ma kana mishi ƙyashin kar ya samu, ko da kai ba za ka samu ba, ba ka so ka gan shi da shi, ba wai sai kai, ba wai dan kai ka samu ba, kawai ba ka so ka gan shi tare da wani ni'ima ko wani alfarma da Allah ya mishi, kana ganin bai cancanci ya samu ba, ko kuma kana ganin kai ka fi shi cancantan ka samu, ko kuma kana ganin idan har shi ma zai samu, to kai ma wajibi ne ka samu. Wani hasadan za ka so ka samu kamar yadda shi yake so, wani hasadan kuma ba haka ba ne. Wani hasadan har zai ɗauke ka ga ka je ka yi abin da zai daƙile wa wannan wanda ya samu ni'imar da Allah ya bashi. Mun fahimta? So saboda haka ai dole a kira shi da cuta, dole a kira shi da datti na zuciya. Allah ya raba mu da shi, Allah ya kare mu da shi. So kamar yadda muka yi bayanin hasada, mun ga dai ba abu mai kyau ba ne, ko? Mun ga ba abu mai kyau ba ne, ba abu ne wanda zaka so a yi maka ba, kuma in kai mai hankali ne, ba abu ne da kai ma zaka yi ma wasu ba, ko ba haka ba ne? So Malam Muhtar, zan so ka gaya mana illolin shi. Menene illan hasada? Idan mutum yana wa mutane hasada, me zai iya haifarwa?
Hassada, kamar in musulmi ne, zai iya haɗa wani da Allah, ya je gurin boka, ya ce ma boka yana son wannan ya talauce, yana son wannan ya yi wannan wannan. Yana sa mutum ya nisanci Ubangiji.
Masha Allah. Yace yana daga cikin illolin hasada ya sa ka nisanci Ubangiji. Wani abun watakila baya cikin power ɗinka, baya cikin iyawanka, amma kuma kana jin haushin wane da yake da kaza ɗin nan, kuma kai baka da iko da zaka iya kawar da wannan abun gare shi. Me zaka yi? Sai ka tashi ka je wurin boka, ka nemi boka ya raba mutumin nan da wannan ni'iman da Allah ya mishi. Na farko, kai ka nisanci kanka, ka nisantar da kanka da Allah, ka nisantar da kanka da rahamar Ubangiji. Malam Mukhtar ya bamu misali gaskiya mai girma, ya ce yana sa ka ka nisanci Ubangiji, wa iyazu billah. Allah ya raba mu da wannan asara. Malam Suleiman, kai kuma za ka iya gaya mana illolin hasada?
Yana iya sa ka ka fara ko sata ko har kana ma iya kashe mutum.
Masha Allah. Shi ma dai nau'i ne na nisantan Ubangiji, duka aiki ne da ba su da kyau. Ya sa ka ka yi sata, ka ga mutum da abu ba za ka iya samu ba, za ka iya zuwa ka saci nashin ko kuma ka ɗauki nashi a ɓoye, ko kuma ya sa ya kai ka ga kisa. Kuma tabbas yana faruwa sosai wannan a ma'aikata ne, wuraren aiki ne da sauransu. Wani an bashi position, kamar wani abu da ya faru wani lokaci da ɗan daɗewa, wani ne yana da position, 'yan ma'aikatan sai su ba sa son wannan position ɗin da ya samu. Haka suka yi yanda za su yi saboda hasada suka kashe shi saboda su su samu wannan position ɗin. Yana faruwa a wurin aiki, yana faruwa a wurare da yawa wanda ba za ka so a yi maka ba. Saboda haka kada ka bari ka yi wa wani. Malam Adam.
Hasada shine idan mutum yana da
Illan shi, illan hasada muke so.
Idan yana da abu,
Menene illan shi? Me yake jawowa? Wani abu mara kyau yake jawowa na rashin ci gaban rayuwa ko kuma wani matsala ko fitina a rayuwa?
Zai iya sa ka ka mutu.
Zai iya sa ka ka mutu in yayi maka yawa a zuciyanka kenan.
Eh.
Kwarai kuwa zai iya sa ka ka mutu. Literally idan kana da hasada, zuciyarka, ai mun san datti yana iya kashe abu ko?
Zuciyarka yana ƙunshe da hasada, watakila ya kai digiri ɗin da ya yi yawa, ya mamaye zuciyanka har bai bar wa zuciyanka space ɗin wani abu na alkhairi ba. Tabbas za ka iya kamuwa da wani cuta, cutan da zai iya jawo maka wani illan da zai iya masa ka rasa ranka. Ko da baka rasa a take ba, a hankali a hankali, yau ka ji hasada a game da wane, ya ɗan sa maka wani ɗan cuta, gobe ka ji ya sa maka cuta. Gaskiya wasu ba sa iya controlling hasadansu, ba sa iya kiyaye wa kansu cutansu, rage wa kansu abin da suke ji na hasada. Don wani in yana yi maka hasada yakan iya hana shi bacci, wani yakan iya hana shi yin wani abu ma da shi zai ci gaba a rayuwan shi. To ashe zai iya kai ka ga level ɗin da zai iya ja maka wani cuta wanda har zai iya sa ka rasa rayuwanka. Allah ya raba mu da wannan. Malama Fatima, za ki iya gaya mana menene illolin hasada idan kana yi?
Hasada shi ne kamar
Illan shi me yake jawowa?
Ƙawata tana da abu. Ce ni ma dole sai na sami irin nata, kuma alhalin ban da halin abin nan. Zan dinga sa ma kaina damuwa. Kuma wata zubin ba har ya hana ni bacci.
Yana iya sa mutum ya shiga cikin damuwa. Kuma mun san damuwa, musamman yanzu yanda abubuwa sun yi wa mutane yawa sosai, wanda yakan sa su cikin damuwa, ga rashi, ga rashin aiki, ga wasu rasa wasu waɗanda suke makusantansu. Damuwa yakan iya affecting health ɗin mutane kamar yadda muka sani. Saboda haka shi ma hasada zai iya jawo maka damuwa, kuma wannan damuwan zai iya taɓa lafiyan jikinka. To Malama Hauwa, ke kuma me za ki gaya mana illolin hasada?
Na farko dai za ta cinye maka kyawawan ayyukanka.
Masha Allah.
Sannan ko da yaushe za ka zauna cikin baƙin ciki. Za ka ga shi yana da shi yana farin ciki, ka kuma kana baƙin ciki, kana son ka sami hanyar da za ka cutar da shi.
Ai kuwa. Masha Allah. Wani kuma ba shi yake kare kanshi ba, wani Allah ne yake kare shi. Masha Allah, wannan ansa yayi kyau sosai gaskiya. Ina jin baya buƙatar ma sharhi ko ƙarin bayani. Malama Amina.
Yana iya sawa ka ɗauki ran wani, kuma ka je wajen boka, irin kana shirka, haɗa Allah da wani, yana iya janyowa. In ko kai za ka gani kai ba shirka kake yi ba, amma a yanda dai kake bin irin hanyoyi, to shirka kake yi. Kuma yana sa irin kai saɓon Allah.
To masha Allah. Ce yana sa ka yi saɓon Allah, ko da kai kana ganin wannan ba saɓon Allah ba ne, ya sa ka kai shirka, kana ganin cewa ba wani abu ba ne, amma a haƙiƙanin gaskiya kana yin shirka ne kuma kana saɓo, kuma za ka nisantar da kanka ga Allah da kuma rahamarsa. Malama Aisha, me za ki gaya mana illolin hasada, me yake jawowa?
Zai iya sa ka ji ba ka son ka zauna da 'yan uwanka, ka keɓance wuri kai kaɗai kake son ka zauna, kai ta tunanin me za ka ɓullo ma wannan.
Ya za ka ɓullo ma wani, wani irin siga za ka fito ma wani don ka ƙuntata mishi ko wani abu makamancin haka, abin da kike so ki faɗa kenan? Yakan sa rashin jituwa a tsakanin 'yan uwa. Ka ji ba ka son ci gaban ɗan uwanka, ba ka son ka ga ɗan uwanka da alkhairi, kuma yakan sa ka ji ba ka son zama a inda suke. Tabbas dan wani in yana da hasada ba zai iya zama a inda wanda yake wa hasadan yake ba. Maybe mutum ne ya yi mota, kana jin wannan hasadan shi ya yi mota kai baka da shi. A inda yake ma ba za ka iya zama ba, baka da comfortability da za ka zauna a inda yake, saboda ganin shi yana ƙara tuna maka da abin da yake da shi wanda kai baka da shi ɗin nan, kuma yakan sa maka ƙunci a cikin zuciyanka wanda ba za ka so ka yi mu'amala da shi ba. A gaskiya illolin hasada suna da yawa, duk da cewa waɗanda suka gaya mana suna da mahimmanci sosai, akwai wasu da yawa waɗanda ya kamata mu da kanmu mu zauna mu yi tunani a kansu, mu fiffito da su, mu ga kuma ta yaya za mu nisantar da kanmu daga wannan abu na hasada. Allah ya kiyaye mu. Malama Aisha, zan sake dawowa kanki abin da ya shafi hasada. Shin kina ganin hasada yana faruwa a tsakanin matasa? Ana iya ganin shi, ana iya ganin misalin shi a cikin matasa kamar 'yan shekarunku?
Eh, ana iya gani.
Kamar a wani irin yanayi?
Zai iya
Me example ɗin hasadan da yake faruwa a tsakanin matasa kamar 'yan shekara 13 zuwa 18?
Zai iya yiwuwa wannan yana zuwa makarantar kuɗi, wannan kuma bai zuwa. Wannan zai dinga iƙirarin shi ma a saka shi wannan makarantar saboda ya dawo kusa da ɗan uwanshi da wancan ba zai dinga mai ba.
Wataƙila yana mishi wani jiji da kai ko wani wannan yana ganin shi ma yana so ya yi irin abin shi. Ok. Malama Amina, ke fa wani example zaki ba mu akan irin hasadan da yake faruwa a cikin peer group irin naku?
Yana iya sa irin kamar yanzu a ba mutum abu, sai a ce a ku zo an ba mu ai wancan abu, ku zo mu je a gani. Sai ka ce ai kai baka da lafiya, ba za ka iya zuwa ka gani ba. Ko kuma ma ka ce a'a ku je, ni zan je in gani.
Daga baya.
Amma a zuciyanka kana nan kana mai hasadan dai.
Ba zuwa za ka yi ba.
Ba zuwa
Ba za ka je ba ne saboda ba za ka iya withstanding ka je ka gan shi da wannan abun ba.
Eh, saboda kai ma kana baƙin cikin kai me yasa ba kai ka samu
Subhanallah. Ka samu ba, subhanallah. Malama Hauwa, wani example zaki ba mu, wani hasada da kika taɓa gani a cikin sa'anninki? Ba make ba, kawai dai abin da kika taɓa gani na hasada wanda ya faru a cikin waɗanda suke range ɗin shekarunku.
Kamar yanzu a ce ajin ku ɗaya da mutum, irin ya fi ka ƙoƙari, yana karatu sosai, komai a ce shi irin za ka ringa jin haushi, me yasa kai ba a cewa kai ko kai ba a son ka ne.
To ai shi ƙoƙari kuma kai kake yi. Wanda yake ƙoƙari, dalilin da yasa ake son shi ai saboda ƙoƙarin shi ne. Ba wai kawai son shi ake yi ba tare da wani dalili ba. Tabbas cewan akwai haka. Wani lokaci ka ga wani ya fi ka abubuwan da ake mishi, sai ka ga me yasa za a ringa yi mishi kai ba a yi maka ba. To amma ba shi ake yi wa ba, abin da nake so ka fahimta. Ba wai a shi ɗin ake yi wa ba, a abin da yake yi ake yi wa. Saboda haka idan kai ma za ka yi abin da yake yi na ƙoƙarin, kai ma za a yi maka irin abin da ake mishi ko ma fiye da haka. Mun fahimta? Malama Fatima, ki ba mu bayani akan wani example ɗin hasada da yake faruwa a cikin matasa.
Kamar yanzu ne mun yi group muna yin abu, sai wani ya ci a bashi kyauta, sai a ce gaskiya ku zo mu je mu taya wancan murna.
Wannan Amina ta faɗa.
Sai ya ce abin nashi ma da bai da kyau.
Ok.
Bai da kyau, ta ya za a yi mu je mu gani, mu ma in mara kyan ne ai za mu iya samu.
Ai to. Subhanallah. Allah ya kiyaye. Malam Muhtar, kai kuma wanne ka taɓa gani ko kuma wanne ka ga yana faruwa?
Akwai wani hassada da ya taɓa faruwa a ajinmu. Akwai wani yaro da baban shi ya siya mai wani pen ne. Pen ɗin yana da Eh, pen ɗin yana da ink kala kala.
Pen na rubutu.
Kowa yana nuna ma kowa a ajinmu, sai ya je wurin wani yaro ya ce to shi mai ruwan shi, shi ma yana da pen ɗin ai. Sai da aka je break, yaron ya ɗauka yayi pouring ink ɗin a ƙasa.
Subhanallah.
Da aka dawo break aka yi ta tambaya waye waye, sai aka zo aka gane shi ne, aka yi punishing ɗin shi.
Subhanallah. Kun gani abin da yasa nake tambayan su saboda mu gani exactly abin da yake faruwa a cikin society. Wani yana yi a matsayin shi na yaro ko kuma a matsayin shi na mai wannan shekarun bai san abin da yake yi cewan hasada ba ne, ko kuma bai san abin da yake yi illa ba ne, ko kuma bai san abin da yake cutar da kanshi yake kuma cutar da wasu yake yi ba. Ina fata waɗanda suke ji kuma waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a za su ɗauki hanyar gyara. Tabbas wannan hasada ne, shi wato bai da shi. Tun da har shi bai da shi kuma wannan ya zo wataƙila yana musu show off da shi, kuma ba show off ba ne. Tun da bai da shi bari ya lalata mishi nashin, dukansu su zama ɗaya. Shi ma ya rasa, shi ma wancan ya rasa. Wal iyadu billah. Malam Suleiman, kai kuma wani iri ka taɓa gani ko kuma wanne ka ga yake faruwa?
Kamar yanzu an sai ma ƙaninka abu, kai ba sai maka ba, sai ka dinga cewa me yasa kai ba sai maka ba. Idan aka ce ya na ga kana ta haushi ne, sai ya ce ai babu komai, meye ma wannan haka.
Ya kushe.
Shi ba ruwan shi.
Wato kushewa ma wani nau'i ne na hasada. Masha Allah. Malam Adam.
Hassada za iya wani zai iya siyan mota, kai kuma kana da keke. Eh, idan ya fita ya ce ka zo in rage ma hanya, sai ya ce ai ya kusa ƙarasawa gurin. Idan ya zai ce ya kusa ƙarasawa gurin, Kuma bai kusa ƙarasawa ba, kamar yanzu shi ɗayan zai je
Kawai dai ba zai iya shiga ba saboda Saboda yana hasada.
Saboda yana hassada.
Har wato mutum yakan iya yi wa kanshi hasada ga abin da ma za a iya taimakon shi a kai. Subhanallah. Wani lokaci da na so mu yi bayani akan abin da yake jawo hasada, to amma lokaci yana yi mana barazana. Daga cikin dalilan da yake jawo hasada musamman a tsakanin yara, wani lokaci iyaye ma suna yi ba tare da sun sani ba. Sai ka ga an fifita wani ɓangare na yara a sama da wasu yara. So wani bai da hasadan, amma wani abun da yake faruwa a environment inda yake shi zai yi building mishi hasada a cikin zuciyan shi. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka daidaita tsakanin 'ya'yanka, ka yi treating ɗinsu equally, kar ka fifita wani ka bar wani. Kamar yadda wani ya zo yake cewa Manzon Allah ya ba wa ɗan shi, ya ba wani ɗan shi bawa. Sai Manzon Allah yake tambayan shi, a kulla waladika ataita misla, duk 'ya'yanka, shin duk 'ya'yanka ka ba su? Ya ce a'a, shi kaɗai ya ba. Ya ce to farji'hu, ya ce ka mayar, ka yi rejecting wannan, ka mayar da shi, saboda zai iya jawo hasada. Idan muka duba muka ga tarihin Annabi Yusuf, dukan mun san tarihin Annabi Yusuf ko? Me 'yan uwan shi suka yi mishi?
Sun je sun sa shi a
Sun je sun sa shi a cikin rijiya, suka yasar da shi a cikin rijiya. Me yasa suka yi mishi haka?
Saboda suna hassada baban shi ya fi
Saboda baban shi ya nuna ya fi son shi ko?
Eh.
Ya fifita shi akan sauran. To su kuma wannan abin sai yake musu zafi. Idan suka kawar da Annabi Yusuf, watakila baban, kamar yadda suka faɗa, watakila hankalin baban zai dawo kansu. Mun fahimta? Dalilin da yasa suka je suka yar da shi a cikin rijiya kenan. To iyaye ma wani lokaci suna taka rawan gani akan su building ma 'ya'yansu hasada. Wani lokaci kuma su kansu abokai ne. Kai dan kana da abu, watakila iyayenka sun fi na abokinka hali. Duk abin da ka samu sai ka zo kana bragging, kana nuna musu cewa ni ina da kaza, kana nuna musu su ba su da shi. Mun fahimta? Idan har za a yi abota, ko na fi ka ko ka fi ni, in abota na gaskiya za mu yi, babu ruwan abotanmu da kai kana da shi ni bani da shi, ko ba haka ba? Za mu yi abotanmu ne in ina da shi in baka, in kai baka da shi, in kai kana da shi kai ma ka bani. Abotanmu ba zai ginu akan wai sai level ɗinmu ko kuma status ɗinmu ɗaya ba. In dai har za mu yi abotan, in mun zaɓi juna a matsayin abokai, to kar ya zamana muna iya wa junanmu show off akan abin da muke da shi, saboda hasada zai iya shigowa. A gurguje ina so mu ba wa 'yan uwanmu shawara a gida yadda za su yi su kare kansu daga cutar hasada. Idan ka ji wani abu a cikin zuciyanka na hasada, ko kuma misalin wani abu da yake nuna cewa wannan hasada ne, yaya za ka yi ka kauce wa wannan fitina ɗin? Malama Aisha, bismillah. A gurguje, a gurguje. To Malama Amina, ki taimake ta.
Idan kana irin jin hassada kana so ka bari, to ka nesanta kanka da kowane baƙin ciki. Kar ka ringa sa damuwa a kanka, kuma ka ringa cewa ai wancan yana da abu, to bari in je in taya shi murna yana da shi. To hakan ne zai sa ka cire ma kanka hassada. Su ma iyayen irin su ringa ko me suka ba ma wani, to ko me suka ba ma wannan, to kai ma To kai ma ka ba ma wannan ɗan.
Wani ɗan su ba wa wani.
Idan kuna yin haka, to za ku ringa cire hassada daga zuciyar yaran. Waɗansu ba sawa suke a cikin zuciyarsu ba, iyayen ne suke sa musu saboda suna ganin ana fifita wannan akan wancan.
suke sa musu.
Sai su cusa musu hassada a cikin zuciya.
Masha Allah. Masha Allah. Malama Hauwa, wani shawara zaki ba mu akan mu kiyaye kanmu daga hasada?
A duk lokacin da ka ji kawai zuciyanka tana hassada, kana jin baƙin cikin mutum, kawai ka ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi.
Masha Allah, ka yi addu'a, ka nemi taimakon Ubangiji.
Kai addu'a, to za ma ka neme shi ka rasa lokaci ɗaya.
Masha Allah, this is very important. Idan ka ji hasada yana damunka a cikin zuciyanka, ka nemi tsari daga shaiɗan, ka roki Allah, ka kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka nemi Allah ya tsare ka daga shi, Allah ya wanke maka zuciyarka. Malama Fatima, a gurguje.
Kamar dai abin da zan ce ne ta faɗa.
Kaman abin da ta faɗa. Ok, Malam Muhtar, kana da wani shawara?
Yanzu kamar kana da aboki, shi kai talaka ne, shi mai kuɗi. In ya siya abu, kamar kai iyayenka ba su da kuɗin siya, just Ka taya shi murna ya siya, kai ka sa ma zuciyarka iyayenka ba su da kuɗin da za su siya.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ya ce idan Allah bai baka ba ma, kai farin ciki da abin da Allah ya baka, shi kuma wanda Allah ya bashin kai ka taya shi murna. Ka sani ba ɗaya kuke ba, Allah ya bambanta ku, kuma haka Allah yake so ya ganka. Kada ka ɗaga hankalinka, ka yi training zuciyanka akan hakan. Masha Allah. Malam Suleiman. Ko kai ma an faɗa? Malam Adam, kaifa? To, bari in taya su. Number one dai shine ka yi ƙoƙari, ka yi addu'a, ka nemi tsarin Allah daga wannan cuta na zuciyan. Allah ya wanke maka zuciyanka, Allah ya tsarkake maka zuciyanka daga hasada. Abu na biyu kuma, ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan, don wannan aikin shaiɗan ne. Duk yanda za ka yi ka yaƙi shaiɗan, ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan. Idan shaiɗan ya fara halarto maka da wani abu na hasada, ka nutsu ka gaya wa kanka wannan ba kai ba ne, wannan shaiɗan ne. Saboda haka ka taya mutum farin ciki ko da ranka baya so. Ko ranka baya so, ka taya mutum farin ciki, ka yi ƙoƙari ka halarto da farin ciki da dariya da murmushi a cikin zuciyanka. Kana mai nuna wa wancan da ya samu cewa ka ji daɗi da ya samu. Abin da za ka iya yi kawai shine kai ma ka roƙi Allah ya baka, Allah ne ya bashi. So Allahn da ya bashi shi ma zai iya baka. Kaman nan kaman cewa kana faɗa da Allah ne ma da ya bashi. Hukuncin Allah bai yi maka ba kenan? Mm-mm, ba haka za ka yi ba. Ka yi addu'an shi da Allah ya bashin, Allah ya amfanar da shi da abun, kai kuma da Allah bai baka ba, Allah ya sa kai ma kana da rabo a irin hakan. Amma ko da wasa kada ka ji wani ya samu abu ka ji ina ma da zai gushe, ko kuma har ka yi ƙoƙarin ka kawar mishi da wannan ni'iman da Allah ya bashi. Ba a yin haka. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan, ko da zuciyanka baya son yi, ka yi, ka kori shaiɗan, ka yi yaƙi, ka ci galaba a kan shaiɗan. Akwai abubuwa da ya kamata mu faɗa da yawa, amma lokaci ba zai bar mu mu yi ba. Ina fata waɗanda suke kallo a gida za su yi wannan da kansu daga baya. Allah ya amfanar da mu, ya wanke mana zuciyarmu, ya nisantar da mu daga shaiɗanin da yake sa mana hasada a cikin zukatanmu. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.